To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya kaure tsakanin malaman Izala da Dr. Jamilu Bauchi da kuma Sheikh Kabiru Gombe. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da babban malamin addini Sheikh Kabiru Gombe ya fito ƙuru-ƙuru ya kira ga gwamnatin Najeriya ta kafa dokar wa'azi, saboda irin abubuwan da yake gani wasu ƙananan malamai suna fitowa suna yi a kafafen sada zumunta. Yana ganin hakan lalle bai dace ba, kamar yadda idan su Abul Fatahi aka yi rasuwa za su fito su zagi malaman Izala, su kuma su Dr. Jamilu idan aka yi rasuwa za su fito su zagi malaman ɗariƙa. Inda irin waɗannan abubuwa da waɗannan matasa suke yi lalle abubuwa ne wanda ba su dace ba. To amma ko da wani lokaci za ka ga a zahiri mutum yana nuna cewa lalle shi mai gaskiya ne kuma yana da gaskiya kuma yana faɗan gaskiya. To amma abin da zai baka haushi shine shi idan an zo an faɗa mai gaskiya za ka ga kwata-kwata bai yadda ba. Wanda shi yanzu Dr. Jamilu ya tabbatar cewar abubuwan da Kabiru Gombe yake faɗa mai gaskiya ne. Bai kamata idan mutum ya mutu ba a fito a ci gaba da zagin mamaci. Idan ba za ka yi addu'a ba ka yi shiru, kamar yadda ko da wani lokaci malamai suke cewa faɗi alheri ko ka yi shiru. To wannan kuma magana ita ce haƙiƙanin gaskiya. To amma kuma Dr. Jamilu, tunda Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya mashi rasuwa, ya fito yake sukan sa, yake sukan 'yan ɗariƙar Tijjaniya dan an mashi wa'azi kuma akan ya gyara. Shi ma yanzu Sheikh Kabiru Gombe ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewa lalle shi Kabiru Gombe munafiki ne tun kafin ya girma ya zo irin wannan wa'azuzzuka. Tun shekaru 20 da suka wuce baya Kabiru Gombe shi ya fara fitowa ya kafirta 'yan ɗariƙa. Duk da dai a nan ɓangaren shi ma Dr. Jamilu ya yi gaskiya, dama in dai kafirta 'yan ɗariƙa ne a cikin malaman Izala, kowa ya san cewa lallai a wannan shekaru Kabiru Gombe yana daga cikin malaman da aka fi sani da kafirta malaman Izala da kuma Sheikh Bala Lau. To amma duk da wannan kafirta da suke lalle da aka yi wannan rasuwa ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wayannan malaman addini Kabiru Gombe da Sheikh Bala Lau sun ba mutane matuƙar mamaki, inda aka ga sun miƙa saƙon ta'aziyyar su a kafafen sada zumunta, sannan har sun hau jirgin sama sun je gidan wannan babban malamin addini domin su mai ta'aziyya. To amma duk da haka su irin Dr. Jamilu Bauchi suna ganin cewa lalle in ba munafici ba babu yadda za a yi wayannan mutane wanda ka daɗe sama da shekaru 30 kana cewa kafirai ne, kuma yanzu a ce ɗaya ya musu daga cikin su kuma ka je ka ce za ka yi mashi ta'aziyya. Su inda suke ganin lalle hakan ba daidai ne ba. Ya kamata duk mutumin da kake mai kallo a matsayin shi na kafiri, to bai kamata ma a ce ya rasu ba ma har ka iya yin jaje ko da a kafafen sada zumunta. Wannan abubuwa da bisa Jamilu suke gani cewa lalle kuskure ne, to lalle yana daga cikin dalilin da yasa kenan shi kanshi Dr. Jamilu ya fito yana maida ma Kabiru Gombe raddi. Sai dai dama ita irin wannan rigima ba yanzu ne aka saba yin ta ba, in dai a kafafen sada zumunta ne. Wani ma abin da zai baka haushi zaka ga yana kamar ƙasar Nijar ne, kai kana Najeriya, amma kuma sai ga ana ta faɗace faɗace, wannan ya fito ya zagi uban wancan, wancan ya fito ya zagi uban wancan. Abin da ke faruwa kenan. Wanda kuma da lokacin da babu wannan social media, ba wani ɗan iska ma da zaka ga ya fito yana zage-zage, babu yadda za a yi ma ka san mutum yanzu matuƙar ba gidan fim a cikin yan fim yake ba, ba kuma gidan TV yake ba, to babu yadda za a yi maka san shi. To amma yanzu sanadiyar wannan kafafen sada zumunta, kawai sai ka zo ka buɗe shafi, duk wanda ka ga ba ƙaunarsa kawai ka dinga ɗura mai zagi. Sannan kuma idan DSS sun yi hikimomi na zamani an kawo maka kuma an kai ka gidan yari an rufe ka, sai kuma ka zo sun fito sun ci gaba da zagi suna cewa lalle ai an zalunce ka ne, ga su Bello Turji nan, ai su ya kamata a je a kamo. Wanda kuma shi Bello Turji kowa san cewa lalle ba zai taɓa kamuwa ba, tunda bindiga ce a hannunsa. Idan ka je ka ce za ka kamo shi kuma take yanke zai bindige ka. Dama ko da wani lokaci idan kun lura, mu a ƙasar tamu Najeriya dama doka tana aiki ne akan talakawa, domin idan na ce dokar nan tana aiki akan masu kuɗi, shi kanshi Bello Turjin ai bai taɓa samun dama ya ɗauki wannan bindiga ba. Domin abin da yake ba mutane mamaki shine za a ga lalle in ɗan social media ne duk inda yake za a je a kamo shi, amma Bello Turji da shi da jama'arsa ko da an tura sojoji su je su kamo shi, a ƙarshe sai da ce lalle Bello Turji gaba ɗaya kashe wannan sojoji, sannan ya ƙwace wayannan makamai. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa su kansu yan sojoji ba su son su ji an tura su a yankin Zamfara ko yankin Katsina ko yankin Kaduna a ce su faɗa da wannan 'yan bindiga, sun da sun san lalle 'yan bindiga nan sun fi ƙarfin su. Amma idan 'yan social media ne, to dama haka suke so, take yanke za a je a kamo ka a kai ka ofis a tsare ka, inda za a ce lalle kai ma iyalanka sai sun ba da 10,000 ko 20,000 kuɗin beli. Kuma sanadiyar wannan kuɗin beli shine ya kawo harka ta garkuwa da mutane, tunda su ba 'yan garkuwan.
Kafin su fara harkar garkuwa da mutane, haka 'yan sanda suke kama 'yan uwansu su tsare su, in za su dinga ɗaukar shanayensu suna siyarwa, suna ba 'yan sanda kuɗi. To su ma daga baya sai suka ga to a irin wannan harka dama da bindiga ne ake musu wannan harka ta garkuwa da mutane. 'Yan sanda su kama su a tsare, a ce sai an ba da wannan kuɗi, wanda kuma kowa san a doka kuɗin beli haramun ne. To su ma shi yasa ga 'yan bindiga suke amfani da wannan dama, inda za su kama mutum su tsare, kuma su su ce kuɗin belin ma miliyoyin kuɗi suke yankawa. Shi yasa kake ganin da 'yan sanda da 'yan bindiga duka tafiyar su ɗaya, dukkan su sun ci amana. Kai wani lokaci ma sai ka ce lalle kwanda ɗan bindiga, domin shi dama ɗan bindiga kowa san zunzurutun azzalumi ne, kuma in jama'a sun samu dama in sun kama shi kashe shi za su yi, domin dama shi bai ɗauki alƙawari zai taimake wani ba. Amma shi ko ɗan sanda ya shiga riga ne na alfarma, inda ya ɗauki alƙawari zai tsare dukiyan al'umma sannan kuma zai kare rayukansu. To amma kuma sai ka ga yayi amfani da wannan dama, Allah Allah yake ganka da mashin ba lamba ko mota ba lamba, ya kama ka kawai ya ci mutuncinka, ya fake da wata dalili na banza na wofi. Wanda kuma duk irin wannan dokan da ka gani, kamar yadda nake faɗa, tana aiki ne akan talakawa. Yau akwai masu kuɗin da za su hau motan ba lamba, shi ɗan sanda in ya gan su a hanya wallahi ba zai taɓa kama su ba, haka nan zai ƙyale su wuce, saboda ya san yanzu in yi magana take yanke za a kira waya Abuja a ce an kore shi daga aiki, ba shi ba har DPO da yake gurin ma an kore shi, kuma shikenan wannan magana ta tabbata, nan kuma za a kama shi a ɗaure shi. To amma duk irin wannan abin da za ka ga ko da wani lokaci ka ga jami'in tsaro ya nuna ma cewar akwai hukuma, to lalle akan talaka ne wanda bai da macin yau barantana na gobe, to shi ake nuna ma ƙarfin iko. Amma duk wanda yake babba ne a ƙasar nan tamu, za ka ga ko irin doka ne aka kafa ta kulle cewar kar kowa suke fito, za ka ga irin wannan ya fito daga rara ya shiga duk inda ya ga dama, kuma za ka ga irin wannan doka ba ta aiki a kansa. Kuma ire-iren su da dama dama wa'annan sun fi ƙarfin doka, kuma idan ka sake kai magana kai da kake a matsayin ka ɗan sanda, to a ƙarshe kai laifin zai koma kanka, kuma kai za a hukunta. Abin da ke faruwa kenan. Ita wannan ƙasar tamu za ka ga duk wanda ya samu dama, maimakon ya shuka abin alheri, sai ga a'a ba alherin zai da ba, sai dai ƙulla ma kan sharri da abin da zai zo kuma daga baya dinga da na sani. Abin da ke faruwa kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To ka dawo kan wani malami da yake munafurci akan asa dokan wa'azi. Na rantse da Allah, wallahi shekara 15 baya bai isa ya fito ya ce a sa dokan wa'azi ba. Wallahi ba wani abin da nake faɗansa a yau cikin zafi wanda wannan malami mai maganan a sa dokan wa'azin, wallahi wanda bai faɗi wanda ta yi sama da nawa ba a baya. Wallahi a lokacin da 'yan bid'a sun yi attacking ɗinsa, akwai garin da suka ji harbi aka yi a garin, amma ya ce sai an yi wa'azi a lokacin, saboda lokacin bai da mota mai AC, lokacin bai tara dukiya ba, lokacin bai ji zaƙin kuɗi ba, bai ji garɗin gwamnati ba a wannan lokacin. Yawa ya yi wa'azi a kudanci, a lokacin ya kafirta wani babban shehi daga cikin shehunai a ƙasan nan. Ya fito ya ce masa mai alkyabba ba guga, ana masa sujada irin sujadan da ake yi a Saudiya, irin sujadan da ake a Maroko, irin sujadan da ake a Kano, irin sujadan da ake a Bauchi, irin na Ibadan, irin na Abuja, irin na kaza, irin sa aka yi wannan. Da ya gama ya ce, shin kana jiran a maka wannan, kana jiran a ce kai kafiri ne?
An san adadin su, kowace da lambar ta. Kana sare ka sari bala'i, sai ka dasa wata bayan hukuncin da za a yi maka.
Eh? Wannan makaratun ya yi ta. Amma yanzu wai me wannan lafazin har ya manta, wai yanzu wai shine yake ce wai a zo a saka dokan wa'azi, irin wa'azin da yi shekara 15, irin wa'azin da yi shekara 20, wai a daina irinsa, saboda shi yanzu yana da mota, saboda yanzu ya tara kuɗi, saboda yana da mata, saboda ya tara yara.
Akwai bishiyar da ya dasa.
Wannan fa shine saƙon.
Yana daga abin da ko ka tafi lahira.
Lahira malam, in ka tsallake akwai kallo.
Kila sanda ka mutu.
Kai dai roki Allah madaukakin sarki ya sa ka tsallake lafiya.
Ka barta ka je gaban
Wallahi in ka tsallake lahira lami lafiya, akwai kallo alaji.
A gaban Allah ranar tashin alkiyama.
To babban abin da nake ji tsoro wa malaman ƙasan nan kenan.
Kungiya ta fito da sako.
Yawa. Dukkaninsu kusan ɗaiɗai ne a cikinsu wanda bai warware da a wasa ta bai shekara 20 ba a cikinsu, ɗaiɗai ne wallahi. Na rantse maka da Allah malam, ɗaiɗai ne a cikinsu.
Shugabannin Nijar sun zo.
Ka duba ka ga mutum irin Sheikh Sambo Rigacikun, wanda ya ba da rayuwarsa akan sunna a baya, an hana shi gidan haya saboda sunna, ya tafi prison saboda sunna, duk wannan abin ya manta shi. Wai yanzu wai Sheikh Sambo Rigacikun ne wai gashi a falon wa,
Su ma daga nan sun ɗauka in Allah ya
a falon tsoho, wai ya zo masa mene? Ya zo masa ziyara. Ka ce ba a samu gargara ba malam.
Kasar ta samu cigaba ta zauna lafiya. Amma alkhairin da
Matashin sunna dai irin malam Sheikh Sambo Rigacikun, wanda duniyan ahlus sunna take alfahari da shi a baya, a ce ta kai ma matakin wai son motoci, son manyan riguna Ta kai ma matakin mene? Ta kai ma matakin da'awanka na shekara 20 kana neman rusa ta. Dukkanin a cikin ƙungiyoyin Ahlus Sunna da ake da su, babu ƙungiyar da take da zafi akan yan biɗa irin ƙungiyar Izalan Jos. Kuma ita yake yi, ita yake yi. Amma abin kunya shine shugaba Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tsaya gaban mutane yayi ta'aziyyan da ya kamata yayi, kuma kana zaune a wajen, ka tashi daga nan kuma ka wuce gidan wa? Gidan malami mai karantar da biɗa da ya yada ta, wanda ya kira shugaban da ya kafa ƙungiyar da kai da'awa a kanta, sunansa Sama'ila Iblis a bakinsa, sunansa kenan. Amma kai ka tafi ka kama hanya ka je riɓi-riɓi wai ka a falonsa, kuma ku je a turo muku mummunan saƙo. Khalifa mai jan kyalle mai gaya muku, Khalifa mai jan ɗan kwali, abin da ya faɗa cewa yayi, ya ce su ne masoya manzon Allah, su Muhammadawa. Da yake jahili ne, bai sama na Muhammadawan ba. Yawa,